Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 54 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ka fara jin abin da ake kira forex trading, idan ka bibiye mu a wannan course ɗin, Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, muna section ne wato na multiple confirmations, yanda za ka riƙa confirming trades kamin ka shiga. Wato bayan ka yi analysis naka, kamin ka yi tsalle ka shiga trade, ya kamata a ce ka yi confirming trade kamin ka shiga. Haka abin yake. So confirming trade kuma akwai hanyoyi daban-daban da ake confirming trade, na riga na nuna muku wasu daga ciki. So ɗaya daga cikin hanyoyin shine amfani da candlestick. So a wannan part ɗin, wato section ɗin, muna bayani ne game da candlestick analysis, wato candlestick patterns waɗanda za ka yi amfani da su ka yi confirming trade. So a previous parts mun yi bayani game da abubuwa kamar irin su doji, irin su gravestone doji, morning star. So a yau za mu yi bayani ne game da abin da ake kira evening star. Akwai wani candlestick da ake kira evening star wanda idan ka gan shi akwai abin da yake ƙoƙarin ya gaya ma. Don duk candlestick da ka gani, duk wani candlestick da ka gani a nan, yana ma bayani ne game da wani abu. Kun gane magana na ai? Ka yi analysis naka, in ka ga candlestick ɗin, so akwai bayanin da yake yi ma. Ba mamaki yana ce ma a'a, kar ka shiga market, ka jira tukun, ko kuma yana ce ma ka yi sauri sauri ka shiga market ɗin, zai je wuri kaza. So a taƙaice, menene evening star? In ba ku manta ba, a previous video mun yi bayani ne game da morning star. So shi evening star yana nan, wato shi opposite ne na morning star. So evening star, kamar yadda kuka sani dai, morning star shi wato bullish reversal pattern ne, haka ne? Wato menene kuma ake kira da bullish reversal pattern? Misali, market na zuwa ƙasa, bullish reversal pattern shine maybe a yayin da ya kai nan zai reversing zuwa sama. Bearish kuma market na zuwa wato ƙasa, yayin da ya kai nan wurin zai reversing, wato sorry, bearish reversal pattern shine yayin da market zai je zai dropping, wato zai reversing zuwa ƙasa. Bullish kuma yayin da market zai reversing zuwa sama. Kun fahimci magana na ai? So a taƙaice shi evening star yana so ya gaya mana cewa za a samu reversal downward ne, wato yayin da market ke zuwa sama, to market zai gangaro zuwa ƙasa. Kun gane ai? Shine evening star. In ba ku manta ba, morning star yayin da market ke zuwa ƙasa, wato zai je sama kenan. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Ina fatan kun gane magana na. Yanzu bari mu shiga kai tsaye zuwa ga wato littafin da muke amfani da shi, wato Candlestick Bible. Kun gane ai? So mai Candlestick Bible ɗin nan yayi short, bari mu karanta short bayanin da yayi kamin mu je zuwa ga examples da kuma bayani. So ya ce evening star is considered as a bearish reversal wato pattern that usually occurs at the top of an uptrend. So yayin da market ke zuwa sama shine bearish reversal ke forming, wato shi evening star yake forming. So evening star, tunda dama bearish reversal pattern ne, to dama sai market na zuwa sama shine zai forming a nan domin market ya fara gangarowa zuwa ƙasa. So wannan yana so ya nuna mana cewa idan ka ga evening star, wannan na baka signal cewa analysis naka, in dama ƙasa kake so ka je, so ka yi ƙoƙari ka shiga domin me market ɗin zai iya gangarowa zuwa ƙasa. Kun fahimci magana na ai? Sai ce the pattern consists of three candlestick. Yanda dai kuka san morning star, candlestick guda uku shi ma yake amfani yake da shi, ko yake candlestick guda uku ne structure nashi. So haka shi ma evening star. Evening star ma candlestick guda uku ne structure nashi. So candle na farko, yace the first candlestick is a bullish candle. The first candlestick is a bullish candle. So that means evening star, farkon candlestick, wato candlestick na farko zai kasance green candlestick ne. Kun gane ai? Sai ya ce the second candle is a small candlestick. It can be bullish or bearish. Kamar yadda kuka san na morning star, shi ma the same thing ne na evening star. Next candlestick zai kasancewa ƙarami ne, wato body nashi zaka duba kawai, zai kasancewa doji ne, kowane irin candlestick, matuƙar dai body nashi ƙarami ne, kuma irin wato na farkon nan ya kasance green, wato bullish candle. Kun gane ai? Sai next one ɗin nan ya fito ƙarami. So the next candlestick, wato third candlestick, is the large bearish candlestick, wato zai kasance third candlestick ɗin zai kasance bearish, wato red candlestick ne, wato ba lalle ne ya kasance wai dogon candlestick ba. Kun dai gane bayanin previous video, in baka kalla ba ka duba previous video. So the same thing ne shi wannan, wato opposite na previous video ne. Kun fahimci maganar ai? So first candlestick zai kasance green candlestick. Second candlestick zai kasance either green ko red, but zai kasance body nashi ƙarami ne. Sai third candlestick kuma ya kasance wato.
Yana da girma, kuma girman da ake so yayi shine ba wai lalle sai yana da girma can can ba, ya dai kasance ya wuce tsakiyan wato candlestick na farko. I don't know if you understand this correctly. Kun gane magana na ai? Yanzu bari mu ƙaddara cewa wannan, bari in canza colour nan zuwa green. Ga green candlestick, kun gane ai? Sai mu samu next candlestick, either green ko red. Yanzu bari mu ɗauki red dai. Sai mu ɗauki next candlestick ɗin, ga shi nan, wato ƙaramin candlestick ne mai body ƙarami, kun gane ai? So next candlestick ɗin dole ne ya kasance wato red candlestick, ya kasance red candlestick kuma ya wuce tsakiyan wato green candlestick ɗin nan. So ka samu evening star. Idan ka samu evening star kuma, wannan yana so ya nuna mana cewa market ɗin zai reversing wato zuwa ƙasa ne. I don't know if kun gane concept ɗin. So shine kawai wannan dogon surutun da kuka gani littafin nan ya faɗa game da evening star. Kawai in summary, ka samu big candlestick, ga abin nan, green candlestick babba na farko, sai na biyu ka samu wato candlestick ƙarami, wato mai body ƙarami, either red ne ko green ne, ya dai kasance body ƙarami. Sai na uku kuma ya kasance dole ne ya kasance red candlestick ko kuma irin colour da kake amfani da shi, but bearish candlestick ne. Kuma bearish candlestick ɗin ya kasance ya wuce tsakiyan na farkon nan. Kun fahimci magana na ai? So ina ne kuma idan ka ga wato shi evening star ɗin nan zai fi ma amfani sosai? In ka ga evening star a resistance naka, misali ga resistance, ga support, sai evening star ya yi forming a nan, so wannan zai ma indicating cewa akwai possibility market zai yi reversing zuwa wato support naka. Market na support sai ka ga morning star, yana nuna ma cewa market zai je resistance. Market na resistance sai ka ga evening star, yana nuna ma zai dawo. Kun gane dai concept ɗin ai? Kun fahimci concept ɗin ai? So the best place da za ka yi trading wato evening star shine a resistance naka, a resistance naka ko kuma end of uptrend. Market na zuwa higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher high. Ya zo higher high ɗin nan, sai ka ga evening star ya faru. Kun gane? Sai ka ga evening star yayi structure na evening star ya fito a nan wurin. So wannan zai yi ma indicating cewa za ka samu higher low ko kuma irin akwai possible change of wato trend, market zai fara gangarowa zuwa ƙasa. Kun gane magana na ai? So a taƙaice, evening star yana nan ne opposite na morning star. Shi evening star, bari mu ɗauke shi. Shi evening star zaka ga first green candlestick, zaka gani ga green candlestick na farko. Dama market ɗin sama yake zuwa ai, kun gane ai? Market na zuwa sama, ga green candlestick. Next candlestick ɗin zai kasancewa green, zai kasancewa red, but zai kasance ƙarami ne da body ƙarami. But the third candlestick lalle ne ya kasance wato red candlestick kuma ya wuce tsakiyan wato green candlestick ɗin nan, ka samu evening star. Idan kuma ka samu evening star a nan, me za ka yi? Wannan yana ma cewa market zai gangaro ƙasa ne, so kai targeting ga SL naka ya kasance saman wannan wato candlestick na tsakiyan nan, sai kuma entry point naka ya kasance either tsakiyan nan ko kuma abin nan, closure na wannan candlestick ɗin, ko kuma inda next candlestick ɗin yayi close ya kasance entry point naka, sai kai targeting next low ɗin. Kun gane magana na ai? So wannan shine bayani game da wato evening star. Shi evening star kawai abin da za ka yi, ka yi identifying nashi. Wato farko ma kawai ka yi identifying ina market ke zuwa, ina market ke zuwa, ka tabbatar cewa market ɗin wato sama ne. Kun gane ai? Sai ka yi identifying evening star yayin da market ke sama. In ka gan shi a nan wurin, to that means menene? Market akwai possibility zai reversing. Za ka iya wato sell daga nan, kai sell daga nan, kai SL naka ya kasance a nan, sai kai targeting next low ɗin. Kun gane ai? Ina fatan kuna fahimtar magana na. So shi evening star, in summary dai game da evening star da morning star, shi evening star ya kasance wato bearish reversal ne yayin da market ke zuwa sama. Bari in canza colour dai. Mu fara da evening star. Shi evening star, yayin da market ke zuwa sama, wato market na zuwa sama haka, kana ga candlestick na market na ta zuwa sama. Kun gane magana na ai? So sai evening, sai aka samu candlestick babba a nan haka. Kun gane ai? Sai next candlestick ɗin ya zamto ƙarami ne kuma, body nashi ƙarami. Sai aka samu red candlestick, shi kuma yayi haka. So wannan ya bamu evening star a nan. So me wannan ke mana indicating? Yana mana indicating to abin nan zai ci gaba da zuwa wato ƙasa ne. Kun gane ai? Wannan shine evening star. I don't know if you get it. Sai kuma morning star, shi kuma opposite na wannan ne. Mun riga mun yi bayanin shi a previous video, ba sai na ƙara taɓa shi ba. So yanzu ga misalin da shi mai littafin nan ya kawo, ga misalin evening star. Kamar yadda kuka gani, market na zuwa a sama, market na zuwa sama, sai evening star yayi forming. Me kuka gani? First candlestick ɗin nan green, next candlestick ɗin nan red ne, sai next candlestick na uku kuma kun ga yana da girma kuma ya wuce tsakiyan na farkon nan, wato green candlestick. Me ya faru?
Ga market ya yi reversing zuwa next low ɗin. So dama nan ne zai zama SL naka, za ka yi targeting inda candlestick na huɗun ya kulle ko kuma inda candlestick na ukun ya kulle. Duk wanda ka yi amfani da ya yi daidai. Kun gane ai? But SL naka zai kasance dai saman candlestick na uku na tsakiyan su na cikin ukun nan. Kun gane ai? Sai ka yi targeting next high depending on your analysis naka yake, tunda dama muna confirmation ne. Dama misalin ka riga ka ma yi analysis naka, kawai kana so ka yi confirming trade naka ne. Kun fahimce ni ai? So a taƙaice kenan game da wato morning star da kuma evening star. So a next video za mu je zuwa ga hammer ko kuma mutane ke kira wato pin bar. So kar ku manta ku yi mana liking, ku yi sharing, ku tabbatar cewa in kuna da wani question za ku yi dropping a comment section. So assalamu alaikum.